Masu sauraron mu, barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. Kada ku manta ku danna mana subscribe. General Nasir Zaki, kashi na 50. Washe gari aka tashi da shirye-shiryen ɗaurin aure. Ana ta girke-girke saboda baƙin da suka zo daga Gulak su samu su ci abinci. An ce da zaran an ɗaura aure ƙarfe 11 na safe za a wuce hotel ɗin da za a yi reception saboda baƙin General su ci abinci kafin su tafi. Kyauta kam ta tashi ne da wani ciwon kai mai tsanani, haka ta daure ta ci gaba da shirye-shirye. Ango tun da asuba ya turo mata text wai ta shirya karɓan babban baƙo yau da dare. Ta yi murmushi kawai tana jin kunyar haɗuwarta da shi. Mutane da yawa ne suka halarci ɗaurin auren Brigadier General Nasir Muhammad Zaki da kuma amaryarsa Kyauta Kwatam Yahaya. Su Kyauta na cikin ɗaki suna jiyo sigar auren da ake yi ta loudspeaker. Kyauta ta sa hawaye lokacin da ta ji muryar yayanta Siɗan yana bayar da aurenta. Ina ma baba na da rai, ina ma a ce ko da sau ɗaya ne baba zai dawo ya zo ya halarci taron ɗaurin aurenta. Ta fara kuka sosai, Gift da Farida suka riƙe ta suna ba ta haƙuri. Ba a jima ba Siɗan ya shigo ɗakin da suke ya miƙa mata kuɗi a envelope. Cousin ɗinsu James da ke biye da shi ya ce sadakinta kenan ₦200,000. Kasa karɓa ta yi ta rungume ɗan uwanta tana kuka. Sai yanzu take jin haushin kanta, me yasa ta yarda da auren General bayan bata jima da haɗuwa da yayanta ba? Idan ta tafi ta bar shi zai koma zaman kaɗaici, wa zai kula mata da ɗan uwa idan ta tafi? Da ƙyar Siɗang ya janye jikinsa ya saka mata kuɗin a hannunta tare da sa hannu yana share mata hawaye. Fita suka yi shi da James, Farida da Gift suka fara tsokanar ta wai ba kukan rabuwa da Siɗang take ba, wai kukan haɗuwarta da General take daren yau. Daga kuka sai Kyauta ta koma yin dariya tana rufe fuskarta. Dama abin da suke so kenan, ta daina kuka. Can kuma sai suka ji ana sanarwa cewa akwai mutane biyu da za su yi shahada. Suka kasa kunne suna jin malamin da ya ɗaura aure yana maimaita wa mutane biyu kalmar shahada. Sai da aka gama ne suka ji sunayen waɗanda suka karɓi musulunci. James ɗan Uncle Matthew, sai kuma wani jikan Baba Lazarus mai suna Moses. Kyauta ta yi mamaki, yanzu fa James da yayanta suka fita kuma bai ce musu zai musulunta ba, amma dai ta yi farin ciki sosai. Da aka gama ɗaurin aure a waje sai ‘yan uwanta maza suka fara shigowa falo saboda an ce za a yi hoto. Masu wucewa inda za a yi reception kuma suna ta wucewa. Duk da Siɗang bai faɗa mata ba, Kyauta ta sani kusan General ne ya ɗauki nauyin komai. Ta ji daɗi sosai da yayan mamanta wato Uncle Matthew ya miƙa mata kuɗi 86,000 ya ce gudunmawa ne da ‘yan uwa suka haɗa mata. Ta dinga yi musu godiya. Su Baba Lazarus abokin kaka Maidugu da wasu abokanan babanta duk sun zo, aka shiga ɗaukan hotuna saboda tarihi. Wajajen ƙarfe 2 saura na rana, General ya kira ta yake ce mata su shirya, motocin da za su ɗauke ta suna hanya. Nan da nan fa jikinta ya yi sanyi, gashi tun da Siɗang ya tafi wajen da ake reception bata sake ganin sa ba. 2:20 sai ga Siɗang ya shigo gidan, wai ga mota ta iso. Kyauta ta rungume shi ta fashe da kuka, tana faɗin ba za ta iya tafiya ta bar shi ba. Shi ma Siɗang ɗin duk dauriyarsa sai da ya yi hawaye. Da ƙyar ta haƙura ya gyara mata gyalenta suka fito daga gidan sai guɗa ake yi, wasu kuma na ta waƙan yare. Gift ce ƙawar da za ta bi ta, sai kuma aunties ɗinta da za su raka ta. Lokacin da aka zo mota, Kyauta ta sake fashewa da kuka ta rungume Siɗang. Wannan karan bai biye mata ba saboda yana so su isa can Azare ɗin da wuri. Da yarensu na kurame yake bata haƙuri tare da cewa kar ta damu zai zo ya ganta ba da jimawa ba. Ganin ɗan uwanta yana magana da hannu ya sake kashe mata jiki. Ko da sau ɗaya ne za ta so ta ji muryar Siɗang ya kira sunanta. A haka dai aka raba amarya da yayanta suka shiga mota aka kama hanya. Lokaci zuwa lokaci idan sun iso wajen da network yake da ƙarfi sai text ɗin General ya shigo wayarta. Yawanci tsokalar ta yake wai ta shirya shiga hannunsa yau da dare, har da tura mata hotunansa a WhatsApp wai ta ga yadda angonta ya sha kyau. Ƙasa-ƙasa take murmushi lokacin da ta ga hotunan. Ya sha gyaran fuska kuma farar babban riga da ya saka ta amshi jikinsa. A hoto ba za ka ce ya kai shekara 40 ba. Tafiyar ta musu dare, ba su iso Azare ba sai wajen ƙarfe 11 saura na dare. Gidan iya aka fara wucewa da amarya. Kyauta ta gaishe da iya da ‘yan uwan mijinta, sannan aka wuce da ita gidan General da ke kusa da gidan iyayensa. Tunaninta tare da ‘yan uwanta za ta kwana, sai gashi an wuce da ita ɗakin General an bar ta ita kaɗai. Gift da ta zo fita ta ce mata wai ta saki jiki ta karɓi baƙonta da kyau idan ba ta so tafiya ya gagare ta gobe. Kyauta ta bi ta da dundu, Gift ta fita tana dariya. Abincin da aka kawo musu ɗazu ma bata iya ci ba, cikinta ya riga ya kulle saboda jimawa da ta yi bata ci komai ba.
Ta zauna shiru a bakin gado, ƙirjinta na dokawa da ɗan ƙarfi. Tunowa ta yi da darasin da aka taɓa musu a gidan Madam Sale. Yanzu kenan duk irin abin da aka faɗa musu shi za ta riƙa yi wa General? Kai, ba za ta iya ba. Tana cikin sake-sake sai ta ji an buɗe ƙofa an yi sallama. Ta sake jan gyalenta ta rufe fuskarta sosai. "Barka da dare, amarya." Kafin ta ankara har ya zauna a gefenta. Ya sa hannu biyu ya ɗaga gyalenta ya ce, "Masha Allah, Alhamdulillah." Ya tallafo fuskarta ya manna mata kiss a goshi. Ya jawo ta jikinsa ya rungume ta da kyau yana sauke ajiyar numfashi. Su General manya, oh! Farin ciki na ba zai misaltu ba, my princess. Ban san da wani baki zan furta matsayinki a zuciyata ba. Allah ya jarabce ni da son ki, Kyauta. I don't know when, I don't know how, amma kin jima a raina. Don haka ba abin da zan faɗa wa Allah da ya mallaka min ke sai godiya. Ya jima yana faɗa mata kalaman soyayya, daga baya ya miƙe ya ce ya kamata ta cire kayan jikinta ta huta. Kin ci abinci? Ta yi shiru ta kasa magana, kunyarsa take ji sosai. Bari mu yi sallah sai na haɗa mana shayi. Har ya fita ya dawo bata motsa ba, kunyar shiga banɗakin take, kunya da kuma tsoron abin da zai biyo bayan sallar da za su yi take. Amarya, ko sai na ɗauke ki na miki wankar ne? Ai tana jin haka ta yi sauri ta miƙe ta shiga banɗaki. Lokacin da ta fito daga banɗakin ta canja kaya zuwa riga da wando na pajamas. Ƙarfe 1 ne da minti 40 na dare. Da ta fito sai General shi ma ya shiga banɗakin ya yi wanka ya fito. Doguwar hijabi ta ɗauko cikin akwatinta da aka taho mata da shi. General ya shige gaba ya ja su sallah raka'a biyu. Da suka idar sai ya juyo ya dafe goshinta ya fara karanto mata addu'o'i. Idanunta har sun ciko da hawaye saboda tsoro. Ganin haka sai General ya yi murmushi ya ce, "Tun ba a fara fafatawa ba har kin tsorata?" Ta sunkuyar da kanta ƙasa. "Kwantar da hankalinki, ba a fafatawa da abokin hamayyar da ya riga ya gaji, yau ranar hutu ne." Ya miƙe ya kawo musu shayin da ya haɗa da bread da gasasshiyar kazar da ya riƙo ɗazu. Ruwan tea ɗin ta sha sai sliced bread guda biyu da ta haɗa da naman kaza kaɗan. Da ta ce ta ƙoshi sai ya miƙo mata paracetamol ya ce ta sha guda biyu. Da hijabi ta kwanta tana tunanin me zai biyo baya. Tun kafin wannan rana, General ke tura mata saƙonni akan duk daren da suka haɗu sai ya kashe boss. Tana ji ya gama abin da zai yi, ya hawo gadon ya kashe wutan ɗakin. "Ki cire hijabi." Ba musu ta cire hijabin saboda akwai duhu. Hannunta guda ɗaya ya kamo ya ce, "Bari in nuna miki wani abu." Ya kai hannunta kan cikinsa ya fara yawo da hannunta a daidai inda tabon aikin da aka masa yake. Can ta ji ya ce, "Wannan ciwon shi ne abin da ya haɗa mu. Wataƙila da ba a harbe ni a ranan ba, da ban haɗu da jarumar yarinya mai suna Kyauta ba." Ya ɗan yi shiru sai kuma ya ce, "Princess, matso kusa da ni na ji ɗuminki." Kamar wanda ya yi wa magana da magani a baki, haka ta manta da duk wani kunyarsa da take ji, ta haye jikinsa ta kwanta, ya sa hannu ya rungume ta da kyau, a haka suka yi bacci. Washe gari Lahadi aka yi wunin biki a gidan Iya. ‘Yan uwa da abokan arziki kowa ya zo sai son barka, masu gulma kuma na yi. Wasu na faɗin kwaɗayi ya sa Kyauta auren babban mutum kamar General wanda ya kai ya haife ta. ‘Yan uwanta dai ba yabo ba fallasa an karɓe su. Hajiya Iya bata nuna musu wani bambanci ba, sai ma jan su da ta yi da hira tana tambayar su labarin garinsu. Tunda ta ji labarin wai mutane biyu ne suka musulunta a wajen ɗaurin aure, sai ta ji ta sake aminta da maganar Nasir da ya ce mata Allah ke shiryar da wanda ya so a lokacin da ya so. Ba iyawarsu ne ya sa suka tsinci kansu a musulmai ba. Zuwa yammacin ranar Lahadi, mutanen Gulak sun shirya tsaf saboda Monday da safe za a mayar da su garinsu. Su ma su Kyautan Monday za su wuce Kaduna, amma General ya ce ba da safe za su tafi ba. Ita ma Gift Kaduna za ta fara zuwa, sai an kwana biyu za ta wuce Abuja wajen ƙanwar mamanta. Yau da dare ma haka Kyauta ta kwanta a jikin General ta sha baccinta mai daɗi tunda ta ga alamar hutu yake bata. Da safe ta fita wajen 'yan uwanta suka yi sallama. Zuwa ƙarfe 7 na safe bayan sun karya sai ga direban da zai kai su ya iso. Aka sake sabuwar sallama sannan suka wuce. Aka bar Gift saboda tare da su General za su wuce Kaduna. Da ke General ya fita gaishe da su Iya, sai Kyauta ta koma ɗaki don ta ɗan kwanta saboda General ya ce za su iya kaiwa ƙarfe 10 kafin su wuce. Har yanzu gajiyar biki bai sake ta ba. Tana cikin bacci ta ji ana shafa ta, ta buɗe idanunta a hankali. "Ki zo ki taya ni wanka." Shi ya yi maganar amma ita ke jin kunya, ta rufe fuskarta tana faɗin, "Lallai kam, da gaske fa nake, princess." Ta jawo filo ta rufe fuskarta. Bata gama nutsuwa ba ta ji ya ɗauke ta cak. Har ya dire ta a banɗaki bata buɗe idanunta ba. Tana ji yana cire mata kayan jikinta amma bata buɗe idanunta ba. Kunyarsa take ji. Shi ya mata wanka sannan ya yi nasa wankan.
Ya sake ɗaukanta ya fito da ita, still ta ƙi buɗe idanunta. Tana tsaye sai kare jikinta take yi da hannunta. Ta ji ya lulluɓe ta da siririn ɗan kwali. "Dama na ce miki sai a rana irin ta yau zan mayar miki da shi. Buɗe idanunki ki ga yadda muka yi kyau." Ta girgiza kai ta ƙi buɗe idanunta. Ja da baya kaɗan ya ce, "Ga maciji a ƙafarki." Bai ƙarasa ba ma ta yi baya da sauri tana shirin ihu, ya riƙe ta yana dariya. Ta yi ƙoƙarin fita daga jikinsa, ya ce, "Na yi iya ƙoƙarina na ga na bar ki kin huta sosai, princess. But a kanki wannan tsohon sojan rago ne sosai." Ya tallafo bakinta ya ce, "Oga Kyauta, ki bani dama na fafata da 'yan adawa." Murmushi ta yi ta sunkuyar da kanta tana wasa da yatsunta. Warware ɗan kwalin da ya ɗaura mata ya yi, ya fara shafa cikinta zuwa ƙirjinta. Lokacin da ta yi wani nishi sai ya haɗe bakinsu ya fara kissing ɗinta sosai. Can ya ɗauke ta ya kwantar da ita kan gado ya yi mata rumfa. Wayarsa ne yake ta ringing tun ɗazu, amma babu alamar General zai sarara har ya ɗau wayar. Ita kam Kyauta ta sadakar cewa sai dare General zai tashi a kanta, don sai ya ɗan sarara kaɗan sai kuma ya ci gaba. Tun tana hawaye har hawayen ya bushe ta fara tunanin anya ba za ta koma Yola ta ce wa su ɗan ya mayar wa General sadakinsa ba ta fasa auren. Lokacin da ya raka ta banɗaki don ta yi tsarki, duk wani "I love you" da "I'm sorry princess" da yake faɗa a banza take jin su, don ya riga ya bata wahala. Lokacin da ta fito tana saka kaya suka jiyo ana kiran sallar azahar. "Princess, bari in je masallaci na yi sallah sai na zo mu wuce ko?" Ashe ma time ya tafi. Ba dole time ya tafi ba, ana ta abu ɗaya tuntuni ba tsayawa. Da ƙyar ta yi sallah tana jin ciyoyinta na mata tsami kamar ba nata ba. Sai da ta idar da sallah ta jawo wayarta ta ga miss call ɗin Gift har guda biyu. Da sauri ta kira numbar. Gift ta ce, "Amarya manya, fatan dai an tanadi ruwan zafi." Muryarta a dashe ta ce, "Gift, bana son iskanci, kina ina? Ya ce yanzu za mu tafi." "Ina ni ina jiran soja da amaryarsa, ai tun ƙarfe 10 da na ji ku shiru na san kwanan zancen, yanzu haka ma mun wuce Kano." Kyauta ta ce, "Kun wuce Kano kuma? Please banda wasa mana, amarya ki huta abinki, idan kun samu shigowa Kaduna zan zo na duba ki." Bata ji daɗi da Gift ta tafi ita kaɗai ba, lokacin da General ya dawo ma zancen fasa tafiyarsu a ranan ya zo, duk sai ta ji ba daɗi. Ƙila yanzu kowa ya gane abin da ya hana su tafiya. Haka dai wunin ranan ya wuce, General na maƙale da ita a gida yana lallaɓa ta don ya san ya bata wahala sosai. An ɗan kwana biyu jikinsa na ɓari da ita, ya manta cewa ita ɗin fa sabon shiga ce. Babu abin da zai ce sai alhamdulillahi. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.